Ni babban abin da ifi damuna ma da aka ce wai an ganki a gidan gala.
Eh.
Har ma wai a gidan galar an riga an yi ittifaƙin ba wanda ta iya waƙar madafa, ta iya waƙar madafa kamar.
To ai baka san wani abu guda ɗaya ba. Ai madafa ita ta dafe ta.
Haba.
Wallahi tallahi.
Ni na wannan yanzu ke dan Allah dan Annabi ya za ki ba da kanki a wannan bori ya hau?
Kai.
Ai kamata yayi a ce yanda kike ɗin nan ki tsaya ki tsayin daka dan ganin komai ya tabbata.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saurayin nan naki ga gurin malamai ki dan kai sunan ya daure shi.
Wallahi tallahi. Ka gani.
Ko me iga kina ko bigidir igan ki kar i gudu. Amma kika bari i gudu.
Ka san wani babban abin takaici ma? To dai gashi dai yanda abin yake yi wallahi.
Shine.
To ku ɗin da kuke wannan magana ɗin ku asuwa.
Mu?
A hukumar ƙasa da ƙasa ta sa ido.
Eh, eh.
Duk wata wacce take giftawa a nan, da wacce zanen ta ya fita, da wadda zanen ta bai fita ba, da wadda ta kai da wadda bata kai ba, mu idan yana kanta.
Gaskiya. Wallahi. Wallahi.
Kuma sa ido shine dalilin da yasa China ta zama ta ɗaya a duniya.
Ah. To ai baka san wani abu ɗaya ba. Yanzu duk cigaban da ake samu in ba a sa ido an gano ba, ta yaya za a samu?
Ai ba za a sani ba. Ke kai sai ka zazzaga baiwa an ba sa ido an kula ba, ba san kana da ita ba.
To ka gani? Ita kanta ba dan ya sa ido a kanta ba zai gani ne?
Shine yanzu ba dan mun kwalla idan ma kanki ba za mu gane kina da kyau ne?
Kin gani?
Yanzu ma mu sana'ar da muka zo da ita tuntuni mun yi shawara kan haka.
Eh, amma ni zan yi magana, ni ya kamata magana, ko ba haka ba ne?
Tunda dai ta zo da haka.
Ni ya kamata.
To ai kai matsalar ka san zuciya, ni kaga zan iya ba da dama.
A'a, abin da ya sa ni in ne magana, in aka zaɓe ka, ka gani kai ina gidanka, in aka zaɓe ni kana gidana.
Eh. Eh?
Yi mana haka eh.
A in an zaɓe ka dai ina gidanka, amma ni ya ka zaɓa wallahi gidana sai dai ka gan shi a TV.
Eh. To zan yi magana.
Eh.
A matsalar da muka yanke tunda dai an samu tsautsayi akan wannan al'amari da aka ɗauko ya kutso.
Shine ya kuɗo.
To shine muka ga da ni da bawan Allah nan, a duba sai ki duba. Ki duba kada idan ki rufe.
Ki duba nagarta, ki duba faɗin ƙirji, ki duba nama, tilin nama ba kar ki kalli, kin fahimta, kar ki kalli kyau, ki kalli ƙoƙari.
Eh, yawa. Eh. Eh. Eh, amma kuma ki kalli wanda zaki sa shi a gaba ku je unguwa.
Shine ai. Kuma ban gane, a kuma ki kalli matashi ba tsoho ba.
Eh.
In ki kalli matashi sai ki zaɓi guda ɗaya.
Eh. A yanzu kuma nan tsufan ba zai maka amfani ba?
Kin ga shi kenan. Ayo kuma da tsufanka da tsufan mai gurmi me bambancin sa?
Haka ne, haka ne.
Ha?
Kinga, kinga.
Kar kai ma Malina, kar mi haka da ke. Ha?
Wallahi kai taiwa tsaki.
Ban ga kai taiwa wallahi.
Allah?
Ni kai ni ana mun tsaki ne? Suna na yadda ka san garban kauye fa shahararren dan soyayya ne fa.
Eh, gaskiya.
Shine ai. Garba Supa ƙwararren mai wannan kenan.
To ni yanzu abin da nake so da kai.
Allah dai ishirye ka.
A ai sai ka kai ni wajen wannan malamin naka.
Waye wai?
Wallahi ba banza ba.
A
To ai kyau ne na fi ka kyau.
to kuma ni yayin diri ne na fi ka diri ko?
Ba a Abuja muke ba.
To ko a ban gane ba a Abuja muke.
Eh, ba a Abuja muke ba. Wannan magana ce ta Abuja.
Ban gane ba a Abuja muke ba.
In kuma Abuja zan kai ka to sai kai.
Ka kaiwa a kai ka ne. Abuja ni da Abuja sai dai yanzu labaran rediyo.
To.
Eh, an sai da NNPC an siyo kifi.
Eh.
Yan Najeriya ba za su ci shinkafa ba.
Eh.
Dan menene duk dan a inganta lafiyar mu ne.
To yanzu wannan motar da aka wanke aka ɗauko hotonta aka turo maka yanzu baka je ka ɗauko ta ba kenan?
To ai na bibi mai ita ba na kasa gano ta waye.
Eh, gaskiya.
Shine ai.
Eh, in ka je
Allah dai shirye ka, ka bar wannan gulmar.
a'a ka gane wallahi in ka je ɗauko motar nan wallahi ɗaukan ka za su yi wallahi.
Allah.
Ai tun daga an ajiye mota baka san me ita ba. To sai ka je ɗauka a nuna maka me ita a ɗaki.
Wani iwullo ma basilin ce ɗauki.
Alhaji Buba. A'a.
Na gajiya.
Ana ta tunani Alhaji Buba.
Wallahi tallahi.
Ai daga can sabo unguwar nake.
Allah sarki.
Ashe gidanka kai kuɗin banki ka ci. Na je unguwar kwana biyu ban ganka ba. Na tambaya ina Alhaji Buba, sai suka ce ai Alhaji Buba an zo an kaɗa ƙararrawa a gidansa. An kaɗa ƙararrawa an sai da gidan. Banki sun karɓi kuɗinsa. A'a Alhaji Buba lafiya ko na tumbin ya saɓe wallahi. Wallahi tumbin ka ya saɓe. Alhaji Buba akwai abin da ke damun ka ne? Ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi. Ka fawwala wa Allah al'amarinka. Shi bawa duk inda ka ga bawa Allah yana ajiye bawa a matsayinsa. To kai Alhaji Buba ka ƙi ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka. Kana ta yanzu ka gani yanzu menene amfanin kana da katon gida a zo baina jama'a a zo a kaɗa gidan ƙarawa a zo a sai da gidan nan banki su kwashe kuɗin su. Jin daɗin da kake yanzu ka daina. Motocinka an siyar. Manya-manyan kayanka ma an ce har shaddodinka wanda kake saka wannan ta koɗe masu gaban maka.
Koɗewa ta suka ban maka.
Gaskiya ne.
Eh. Ai ba mu ga magana da kai.
Ba ka gama ba da kai su kai mun ba?
Eh, yanzu abin da ke so in tambaye ka, wannan gidan da kake ciki wannan.
Eh.
Haya kake yi ko kuma daga cikin kuɗin ne Allah ya sa ka mallaki gidan? Ni wannan abin shi ya tsaya mun a cikin raina, nake so in gano cewa in Allah ya sa ka mallaka ne to jaraba duniya ta zo maka da sauƙi.
Eh. Eh.
Amma in baka mallaka ba to alamu suna nuna zaka zo a banza ka koma a banza.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Shine nake so in ji. Na ga ka ɗauko wuƙa.
Aska ce.
Eh, aska ce.
Eh.
Eh, na ka ɗauko aska.
Wallahi in ba gafara ba, in ba shayi zama ba shege nake.
Shayi?
Eh wallahi kishi zan ma.
Eh, a gaskiya a matsa zan yi ai.
Wallahi ciki zan ma. Eh.
Saboda ai matsayin da kake kai, matsayin da kake kai zaka iya yin komai.
Wallahi tallahi. Eh.
Eh, a eh, ai zaka iya komai.
Wallahi yanka in ba yanka ka zan ba shege nake.
Zo ka wuce.
Ka fara ɗaukar tabo tun daga kai kaje lahira.
Eh, ban gane in ɗauki tabo ba. Ban gane ba. Ai kai tabo ga tabo na a jikinka ko ta ina?
Wallahi in ka mana wallahi yanka maka ta zan yi.
A wannan
Allah dan shegiya. Ah, baka da aiki kai in ba dai ka je wani wata masifa ta faɗa wani ba.
Ni ɗan sa ido kai ka kware gwargwado.
Dan sa ido.
Ka sa ido har kwanciyar kan gado, ka sa wa kowa ido har ma 'yan gwado-gwado.
kai,
Kai ɗan sa ido halinka sai ka gwado.
la ilaha illallah. Wannan yarinyar fa nan take wucewa da waya mai dillin dillin.
Ɗan sa ido,
Wallahi iPhone ne. Wallahi iPhone ce. Wallahi 12 ɗin ce kuma.
ɗan sa ido, ɗan sa ido ne, ɗan sa ido kai, ɗan sa ido ne kayya.
Wallahi 12 ɗin ce. To ina ta samu 12? Duk macen da ka ganta da iPhone 12 ba 'yar kasuwa ba. Ko babanta ba wani hanshakin ɗan kasuwa ba.
Ɗan sa ido, kai ɗan sa ido ne, ɗan sa ido, ɗan sa ido,
Ko babanta ba wani kasugumin ma'aikacin gwamnati ba.
ɗan sa ido ne.
Shi ma ma'aikacin gwamnatin wanda yake tuntsarar da kuɗaɗen al'umma. Shi ne zai iya sai mata iPhone ta 700,000. Amma wanda yake karɓa albashin sai na zai iya sai wa iPhone ta 350,000. Sai na sa ido. Yadda na sa ido take wucewa da waya mai ɗillin-ɗillin. To yanzu haka na sa ido na ganta da iPhone, sai na je na ji a ina ta samu iPhone. Wallahi sai na je wannan. Wallahi ita ce. Bari in je wallahi.
Ai ƙawata, tun da na kafa raina a sai na yi iPhone. Wallahi da na yi tafiyan nan sai da na samu. Ke kin ganta ma? Sai kin ganta. Eh.
Baiwa Allah ya haƙuri da Allah. Baiwa Allah ya haƙuri. Ai tun da kika wuce nake ta so samu zo mu magana. Hakikanin gaskiya na san waya ki ɗillin ɗillin ce. Ido na akan keke, na san irin wayar da kike riƙewa. Amma cikin lamari na Ubangiji sai na ga iPhone a hannunki. iPhone ɗin nan ƙaramar ce ita ce 120,000 ko 150,000. Amma kuma gashi ma ke taki babban ce wajen kusan 700,000. Babanki ba wani attajiri ba, ba wani hanshaƙin ma'aikacin gwamnati ba wanda ya yi birgima akan kuɗin al'umma. Ina kika samu kuɗi kika sai iPhone? Ina kika samu kuɗi kika sai iPhone?
Ɗan sa ido,
Ina kika samu kuɗi kika sai iPhone? Wallahi ido na akan keke.
ɗan sa ido, ɗan sa ido ne, ɗan sa ido kai, ɗan sa ido ne kayya.
Kayan ki kala 12 ne, na san su. Wannan shine cikon na 12, doguwar riga. Kina da atamfa ƙwaya huɗu, kina da shadda ƙwaya huɗu, kina da dogayen riguna ƙwaya huɗu.
Ɗan sa ido, kai ɗan sa ido, ɗan sa ido, ɗan sa ido,
Kin ga 12 kenan. Akwai masu roɗi-roɗi, akwai jajaye, akwai wata wadda kika nace mata wata baƙar riga, ita ce kike yawan sakawa. Wayar ki kuma na gane ta irin ta wace mai ɗillin ɗillin, kin ganta? Irin wannan kike riƙewa. Amma yanzu ga ki ga iPhone ta 700,000. Ai na kika samu kuɗi?
To kai waye? A ina ka san ni ne haka? A'a.
Ba dan ni kawai dan sa ido ne. Dan sa ido ne, na sa ido akan rayuwar kowa. Baiwa Allah. Biri yayi kama da mutum.
Ni ce burin?
A cane biri yayi kama da mutum. No wonder. Kwanan ki 20 a Abuja, no wonder. Wallahi kwanan ki 20. A gaba na aka zo aka ɗauke ki.
ɗan sa ido, kai kwa ɗan sa ido ne.
A'a.
Lallai ka cika ɗan sa ido.
Ni mana. Ai dan Daudin nan tunda na ga yana ta tsaya a ƙofar gidan ku.
Ɗan sa ido, ɗan sa ido, ɗan sa ido,
To na san tsaye zai kulla. To ni ina jan hankalinki. Wannan waya da kika siya a karan banza wani ɗan daba zai iya ɗauko wuƙa ya burma miki ya ƙwace wayar kuma ya raba ki da duniya.
sa ido. Ka sa ido har kwanciyar kan gado, ka sa wa kowa
To ina ruwanka?
Ni abin da nake so da ke, ki taimaka tsohonki.
ido har ma 'yan gwado-gwado.
Kin ga tsohonki a gidan haya yake.
Kai ɗan sa ido halinka sai ka gwado.
Wannan kuɗi tunda jikinki ya gaya miki, to ki sai da wayan nan ki sai wa kanku gida. Eh, Wannan waya ta 700,000, to gwanda ki sai da ita ki sai ki sai ki sai ki sai ki sai Ba za ki siyar ba?
Ba zan siyar ba. Ba zan siyar ba.
Lalle jikinki ya gaya miki. Ai duk macen da ka ganta da iPhone ta 700,000, ita ba sana'a take ba, ita ba kasuwanci take, ita ba banta ba ɓarawon gwamnati ba ne. To kawai iska ce.
Ɗan sa ido.
Ɗan iska ce ke kawai.
Ɗan sa ido ne.
Ba yawan iskanci ba, in ba iskanci zaki ba, iskancin ma mai lasis. Ta yaya zaki samu iPhone ta 700,000? Ni ga ni nan wayata ta 3,000.
Ɗan sa ido. Ɗan sa ido.
Amma ke iPhone ɗin 700,000. Kawai iska ce ke. Wallahi iska ce kawai, kin haɗu da 'yan iskan Abuja sun baki.
Ni ɗan sa ido kai ka ƙware gwargwado. Ka sa ido har kwanciyar kan gado. Ka sa wa kowa ido har ma 'yan gwado-gwado. Kai ɗan sa ido halin ka.
Wallahi ka gani, wallahi ka ga an ɗauke ta a mota.
Ɗan sa ido.
Wallahi wannan alhajin ne. Kai, makocinsa ya kwana da yunwa, amma gashi ya ɗauke ta zai je sai mata su askirin su.
Ɗan sa ido ne. Ɗan sa ido kai.
Ta ya za a zauna lafiya a ƙasar nan ana yin kashin dankali? Haba mallam.
Ɗan sa ido.
Ni son samu ne ai a busa ƙaho ma kowa ya mutu wallahi. Mu tsaya a gaban Allah a hisabi, wanda zai shiga aljanna ya shiga aljanna, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta. Kawai wanda mu huta.